Da farko dai sunana Muhammad Mahdi Sheikh Haruna Rashid. Amma an fi sani na ko abin da yake cikin takarduna na makaranta Muhammad Mahdi Inyas. An haife ni a nan Kano Fage 1980. Na fara karatu a nan gida wajen mahaifina. Daga baya kuma na zauna a Daura wajen kakata. Na yi karatu a can cikin wa'innan makarantu na Madinatul Ahbab. Daga nan 1986 sai da Maryam Esho Ibrahim ta zo ta ɗauke mu muka je Senegal. Na zauna wajenta, a wajenta na yi karatun Alkur'ani, ne hadda Alkur'ani. 1991 muka samu hadda Alkur'ani. Bayan mun yi hadda Alkur'ani muka ci gaba da karatu na littattafai a wajenta da sauran malamai a can Senegal har 1996. 1996 muka samu scholarship muka je Al-Azhar. Al-Azhar a can na yi secondary a Masar, Alkahira. Na yi secondary shekara 4 kuma na yi digiri na shekara 4 a can Al-Azhar. Bayan nan 2003 na gama. Na gama kuma na koma wajenta. Na koma wajenta muka ci gaba da koyarwa a makarantunta har zuwa 2007. 2007 na dawo, na zo na yi hidimar ƙasa, NYSC kenan. Sannan kuma Allah ya sanya a 2008 na samu aiki a waccan jami'a ta fasaha da kimiyya wadda take a Kazaure Jigawa, Hussaini Adam Federal Polytechnic. Can nake aiki yanzu, can nake lecturing har a 2015 na samu na je na ƙara yin digiri na biyu a Malaysia, jami'a wadda ake cewa University Science Islamic Malaysia, Jami'atu Ulumul Islamiyya Al-Malaysia. Can na yi digiri na biyu. A 2018 na dawo, da na dawo kuma na ci gaba da aiki. Yanzu dai haka ina koyarwa a can, kuma ina koyarwa a wata makaranta jami'a ita ma a Nijar wadda ake cewa Annahda. Sannan digiri na uku yanzu haka ina gabatar da shi a waccan jami'ar wadda take a Nijar a Maradi.
Nan za daga kallo.
To.
Allah afwan, Allah afwan. Daga gida ne. Hello ma. Na'am, ya komar da kai baya kaɗan.
To.
A karatun za ka iya tunawa wataƙila malamai guda uku da suka maka tasiri a rayuwarka, da kuma wataƙila irin karatukan da kai a hannunsu.
Gaskiya na farko dai akwai ita dai dama sai da Maryam Esho Ibrahim. Ita ce malaminmu ta farko a can wadda ita ta koya mana karatun Alkur'ani. Duk ma malamin da zai koya mana karatu ita take kawo mana shi nan har gida ya koya mana. Don haka a hannunta muka karatun Alkur'ani da sashin littattafai wadda ita ce mafi tasiri a rayuwata. A cikin malaman da ta kawo, na farko zan iya tuna da Malam Gali. Jika ne wajen Shehu Abdullahi Ɗandume, a hannun shehi namu nan ya yi karatun Alkur'ani, shehi ya tura shi Senegal. A hannun shi na fara karatun nahau a littafi da ake cewa Ajrumiya. Bayan nan akwai shi ɗan uwan shi wanda suka je, Malam Tijjani Sa'idu, shi ma mun yi karatun Alkur'ani wajen shi, wanda sai da ta kawo shi ma yake jin mu hadda Alkur'ani. Amma a cikin su gabaki ɗaya wanda sai da take kawowa suke koya mana karatu, wanda muka fi tasirantuwa da shi, wanda har yanzu muna tasiranta da karatun shi, shine Ustaz Barhama Job, wanda sakataren Shehu Ibrahim ne. Sai da tana ɗauko shi yana zuwa har gida ya ba mu karatun Alkur'ani, ya ba mu karatun littattafai. Da ma muka yi hadda Alkur'ani yana daga cikin waɗanda ta kawo ya ji ya mana interview na Alkur'ani. Da haka har yanzu muna tasirantuwa da shi.
Na kamar misali sauran littafai na ban sani ba a nan musamman fiƙihun Malikiya mutum zai fara tun daga ƙawa'idi, ahalari, har mutum ya kai muktasar, har mutum ya ƙure. Ban sani ba an samu an irin wannan karatun?
Gaskiya mun yi irin waɗannan karatun tun daga ƙawa'idi, ahalari, Ashmawi, risala da askari. Duk waɗannan littattafan mun yi su.
Musamman shi a hannun Malam Gali mun yi wa'innan karatun masu zurfi kafin mu fara karatun da ya shafi karatun nizamiya.
Kamar a karatun Alkur'ani, tunda an yi karatun Alkur'ani, duk da an yi da ƙuruciya, ban sani ba ko za ka tauna wata sura da ta baka wahala wajen karatu ko wajen hadda, watakila ma in ko an yi bulala ko an hana ka wani abu.
Gaskiya ne, wato akwai simuni wanda yake ya wahalar da ni ƙwarai da gaske a cikin Alkur'ani, wanda cikin Suratul A'raf yake, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Wannan sumunin gaskiya ya wahalar da ni, kuma mun sha ma bulala akan shi sosai. Saboda lokacin da muka gama hadda ma muka aka ji mu sai da bata nan ta yi tafiya, da ta dawo ana gabatar da mu sumunin ta fara tambaya na. Bayan na gama shan bulala akan shi, kuma wani imtihani na Allah sai ta mun tambaya akan shi. Wal baladu tayyib. Haka na shiga musabaka ta Alkur'ani a Misra, shi ma wani imtihani, tambayar da aka fara mun sumunin aka fara tambaya ta. Don haka ina tasirantuwa ƙwarai da wannan sumuni.
To yanzu ya yi laushi ko kuma da har yanzu ma kan
Ai alhamdulillah, ai wahalar da aka sha dole ya laushi sosai.
Masha Allah. To wace sura ce kuma ka fi so Alƙur'ani akan kalla?
To gaskiya surorin da na fi so Alkur'ani gaskiya ba za a ce ɗaya ba ce, amma dai surar da na fi so to tana daga cikin Suratu Yasin da kuma Suratun Najmi. Ina son waɗannan surorin ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Da kafin mu gwada batun Alƙur'ani akan kalla, ka yi batun musabaka, kamar za ka gaya mana sau nawa ka yi musabaka haka?
Gaskiya na shiga musabaka Alkur'ani a Masar, a can Misra, kamar so biyar haka. Na farko da na shiga na yi na biyu, na yi na uku, kuma na yi na ɗaya. Sannan ita kanta ƙasar Senegal na taɓa wakiltar ta a musabakar duniya da ake a Dubai 2004 ne aka wakilta na je na wakilci ƙasar a Dubai, kuma ni na yi na uku a wannan lokaci.
A duniya.
A duniya.
Masha Allah. Akan kalla, a harkar karatu watakila wani abu ne banda karatun Alƙur'ani da aka yi a gida, wani abu ne da harkar karatu da harkar rayuwa wanda zaka ya baka wahala watakila da ba za ka manta da shi ba?
Shi karatu gabaki ɗaya ba a yin shi cikin daɗi. Gabaki ɗaya harkar karatu wahala gare ta. To amma abin da ya fi bani wahala shine farkon shiga ta jami'a a can Misra. A lokacin ga yanayi na canjin yanayi, ga sanyi da ake fama da shi, sannan kuma kullum sai ka tashi ƙarfe 8 sai ta maka a hall. To wannan abin ya kasance mai wahala a gare mu da ɗan tazara kaɗan tsakaninmu da jami'a inda muke. To ya kasance kafin mu saba da wannan yanayi mun sha wahala ƙwarai da gaske.
To kuma me wani abun farin ciki ne da ya faru a harkar karatu da kai na jin daɗi ba za ka manta da shi ba?
A gaskiya abin da ya fi faranta min rai shine lokacin da na fara shiga musabaka Alkur'ani a Masar. Na farko da na shiga na biyu na yi. To gaskiya na ji daɗi a lokacin a ce ɗalibai na Afirka gabaki ɗaya ka fito a ciki ka yi na biyu na hadda Alkur'ani. Gaskiya wannan abin ya faranta min rai ƙwarai da gaske, na ji daɗi banda kuɗin da aka ɗan ba mu na a musabaka. To kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske cewar na zamanto ina daga cikin na farko a ciki.
Ban sani ba ko akwai wani abu da ya faru da zaka so da zaka ba zaka iya tuna, zaka tuna shi. Ka tafi daga kai baƙi ne, ka tafi daga wata ƙasa ta baƙaƙen fata, ka je ka shiga jami'ar Azhar, wacce ana magana Azhar a duniya a harkar ilimi na addini da Larabci ita ce kusan an yi ta ƙarshe. Akwai wani abu da ya faru wanda ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya akwai abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wata rana muna karatu mu kusan mutum 300 a hall. Muna karatun tarihin annabawa. Sai wani malami ya yi tambaya, malamin da ke koya mana tarihin annabawa. Lokacin yana koya mana tarihin Annabi Dawuda. Sai mana tambaya a kan cewar shin akwai wanda ya haddace a ayar da take ko sumunin da yake ba da tarihin Annabi Dawuda. To gabaki ɗaya hall ɗin Aka yi shiru, ba wanda ya ɗaga hannu, kusan mutum 300. Akwai wani abokina, wani Bamisire, yana kusa da ni, ya san cewar na yi hadda Alkur'ani, abokina ne, yana ta cewa in ɗaga hannu, na ƙi ɗagawa. Shi ya riƙe hannuna ya ɗaga, malamin ya hango ni ya ce, "Ka haddace?" Na ce, ya ce in tashi in tsaya. Na tashi na tsaya, ce to in karanta. Allah ya taimake ni, a cikin iko na Allah na karanta sumunin guda, wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwarul mihrab. Na dira sumunin, Allah ya sanya ban yi ɓata ba, duk da cewar cike ake muna ɗalibai. Bayan na gama, to ya dinga yaban Afirka, ya dinga yaban a Najeriya, sannan kuma ya koma su gabaki ɗaya dinga ce musu mutunci, ya ce gashi nan baki ya zo zai kwashe ilimin ku gabaki ɗaya tafi da shi. To gaskiya wannan abun har yanzu yana, in na tuna shi ina jin daɗi, kuma yana ratsa ni har yanzu.
Ko akwai wata ƙabila da ta faru ko aka yi maka wani gani gani lokacin ka ba su mamaki?
Eh, Ƙwarai kuwa, ba zan manta ba, wata rana na tafi haka cikin gari, na je wata unguwa da ake ce mata Misral Jadida.
Banda wannan.
Da zan dawo na hayo ƙaramar bus, mini bus. To sai muke ta fira da wani abokina. Su kuma Misra da sun ga mutum sai su zaton cewar bai jin Larabci, sai suka fara tsokana ta, suna taɓa fatata, suna ta tsokana ta. Bayan abokin nawa ya sauka, sai da na zo ni ma gab da sauka, sai na musu yaren ammiya, ba Larabci sosai ba, ammiya ta Misra. Na ce musu, amma dai kun ji kunya, ni ina jin yaren ku, banda Larabci da nake ji ma yaren da kuke yi na titi ina jin shi, ko kuma ba wanda zai iya ɗaga baki ya yi irin yaren da nake yi. To gabaki ɗaya sai aka juyo aka kalli mutumin na aka ce, gashi ka kunyata mu, aho fadahtana, ka kunyata mu, yanzu ga irin abubuwa da ya faɗa. To har na sauka dai ina musu dariya, su ma suka juya suna ta yi wa ɗan uwan nan nasu faɗa.
Masha Allah. Wani abu farin ciki ne faru da kai da ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka? Ko yake na tambaya ka ce batun musabaka ko wani abun baƙin ciki ne kuma ya faru da kai da ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya. Gaskiya abubuwa na baƙin ciki guda biyu da suka faru a rayuwata wanda ba zan taɓa iya manta da su ba shine a rasuwar mahaifinmu Shehi da kuma rasuwar Saida Maryam, saboda jigo ne a rayuwarmu. Ita kuma Saida Maryam ita ce uwa, ita ce uba, komai namu na karatu ita ta tsaya mana, ita ta bamu, take tsaye a kanmu. Ko da tana can muna nan, duk abin da ya faru to a kunnenta yake duk abin da muke yi. Don haka rashin su ya kasance gaskiya abin baƙin ciki har yanzu a cikin rayuwata.
Kamar wani irin abinci malam ya fi so?
To gaskiya abincin da na fi so shine irin abincin 'yan Senegal. Akwai abin da ake cewa cebujen, saboda kusan shekara 20 na yi a can Senegal. Don haka na fi son wannan abincin nasu.
Ya batun iyalin ka kamar kalla?
Eh, ina da iyali, mata ɗaya, ina da 'ya'ya guda shida. Eh.
Sani malam ko yana shirin ƙari?
To wannan kuma yana hannun Allah. Eh, yawa, eh.
Kamar menene babban burinka?
To gaskiya a burin da nake da shi a rayuwa buri guda biyu ne. Na farko dai, abin da ban faɗi ba a baya shine ni limami ne na Juma'a. Bayan wannan duk aiki da nake yi, ina limancin Juma'a a nan Kano, masallacin Sheikh Haruna Rashid. Don haka babban burina a rayuwa shine in ga cewar na gina makaranta da asibiti, ko da a clinic ne, tunda wanda almajirai da 'yan uwana za su dinga zuwa suna samun sabis cikin sauƙi. Wannan shine babban burina na rayuwa yanzu. Sai kuma burina na ƙarshe shine cikawa da imani. Wannan su ne.
Allah tabbatar da Allah cika waɗannan buruka.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah.
Amin, amin. Amin.
Ko ban sani ba ko wannan sunan na wal waladu tayyib.
Tayyib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. وتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. A to kallon yanzu wasu tambaya ta zo mun, zan tambayoyi ne ƙwaya biyu. Me ke faranta maka rai? Abin da suke faruwa a yau da kullum a rayuwa, me ke faranta maka rai?
Gaskiya su ma abu guda biyu suke faranta min rai. Na farko, in ga yara suna karatun Alkur'ani, gaskiya ina farin ciki da wannan. Abu na biyu kuma wanda ni ya shafa, wanda yake faranta min rai, shine in ganni a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan sun faranta min rai a rayuwata.
To me kuma ke bakanta maka rai?
Abin da ke bakanta min rai shine gaskiya in ga matasa wanda ba sa neman ilimi. Wannan bana jin daɗi. Yana bakanta min rai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Alhamdulillah, Allah saka alkhairi.
Amin, amin.